To fa wata sabuwa yanzu yanzu wata amarya ta kashe mijinta a jihar Katsina. Idan ba ku manta ba, jiya muka wayi gari wannan mummunan labari bayan an ɗaura wani sabon aure kwana 3 da yinsa. Ita wannan amarya ta hau dokin zuciya inda ta ma mijinta yankan rago, inda wasu da dama suke ganin lalle amaryar ba ta ƙaunar wannan miji. Mijin ne ya nace ya aure ta, inda kuma wasu suke gani a'a ba abun haka ba ne ba, zo mu zauna ne zo mu saɓa. Ana hangen saɓani ne aka samu dalilin da ya sa ta kashe mijinta kenan. Sai dai irin waɗannan munanan labarai lallai an saba jin su a arewacin Najeriya, wanda za ka ga an ɗaura aure ana cikin murna da farin ciki, amma kuma cikin ƙanƙanin lokaci sai ka ji an samu irin wannan mummunan labari, amarya ta kashe miji, wanda kuma kowa ya san cewar a faɗin duniyar nan da muke zama ba fa ka isa ka kama wani ka kashe shi ba, sannan asirinka ya tonu a ƙyale ka. Duk da ka radda ka riga ka kashe wani, to lallai shi ya tafi lahira, kai kuma za ka tafi wajen 'yan sanda inda za a yi zuwa a kulle ka gidan yari na dindindin. Domin yau da a ce tun da aka ɗaura wannan aure amaryar nan guduwa ta yi ko kuma ta dire kafa ta ce lallai ita ba ta son wannan miji, to lallai dole a kashe wannan aure. To amma shi kisa in an riga an yi shi babban kuskure ne, abu ne wanda kwata-kwata wanda ba zai taɓa gyaruwa ba in an riga an yi, an riga an yi. Domin idan ba ku manta ba, a shekarun baya an taɓa samun irin wannan mummunan kuskure inda wata mata wadda ake kira da Maryam Sanda ita ma ta kama mijinta ta mishi yankan rago. Wancan a wannan lokaci ganin cewar ita Maryam Sanda lalle mahaifiyarta tana tare da manya-manyan 'yan siyasa a ƙasar nan tamu, to dalilin da yasa kenan ta tafka wannan kuskure, inda tana ganin cewar in ta kashe mijinta ta kashe banza, babu wani abu da zai biyo baya. To ashe wannan tunanin da take lalle tunani ne na banza wanda ba zai mata amfani ba. Baccin kuma ta riga ta zurma rijiya, a ƙarshe kuma aka rasa igiyar da za a fito da ita, wanda sanadiyar haka Maryam Sanda aka ci gaba da gwabza shari'a da ƴan uwan mijinta. To a ƙarshen ta an yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya, wanda yanzu akalla ta kwashe kusan shekaru 7 kenan a ɗaure. Amma sai dai kuma cikin wannan mulkin da muke na Bola Ahmed Tinubu lalle ya yi mata afuwa cewa lalle yanzu nan da su 'yan watanni kaɗan za a sake ta. To kaga ta samu ta kuɓuta kenan. Amma yanzu ire-irenta sun fi mutum 1000 wanda suke zaune a gidan yari sanadiyar kashe mijinsu ko a ɗan kishiya ko kuma kashe kishiya. Duk irin wayannan tana faruwa. Abin da zai baka haushi shine mutanenmu a yanzu irin rayuwar da suke lalle ko dabbobi ba sa yin irin ta, domin ko dabba mafi yawanci in ka ga ya kama ɗan uwan shi ya kashe, to lalle yunwa yake ji ne, ya kashe shi ne domin ya samu abinci. Amma kuma da zaran ya ci ya ƙoshi ba zai kama ɗan uwan shi ya kashe ba. To amma yau sai ka ga mutanenmu na Najeriya irin abin da suke lalle na rashin hankali, sai ka ga mutum ɗaya ya ɗauko bindiga ya zo ya kama sama da mutum 100 ya kashe, wanda kuma in ya kashe lalle ba ɗaukar gawar nan zai yi ci ba, a'a tsabar mugunta ne wasu ya raba ka da rayuwa. Kuma shi kanshi ya san fa cewa lalle shi ba zaman duniya zai ba. Kuma kamar yadda malaman addini suke faɗa, ko ka ɗauki makami ka kama mutum ka kashe shi, ko kar ka ɗauki makami ka kama shi ka kashe shi, lokacin mutuwar sa fa in yayi shi da kanshi ne zai faɗi ya mutu. Kuma duk wanda kake ganin ka zo kai sanadiyar mutuwar shi a daidai wannan lokaci, ko da baka zo da ma kai sanadiyar mutuwar nan nashi ba, to lalle tunda kwanan shi ya riga ya kare a daidai wannan lokaci zai mutu, ba fa zai wuce wannan lokaci ba. To amma mutanen mu har yanzu sun kasa su gane wannan karatu. Kuma yanzu duk wanda kai sanadiyar kashe shi, shi fa ya riga ya shahada, da an mutu an je lahira shi fa aljanna ya rufa, kai kuma da kashe shi lalle cikin wuta zaka je. Domin akwai ayar Qur'ani mai girma wanda ko da wani lokaci malaman addini suna yawan karanto ta domin su tsoratar da mutane kas su kuskura su aikata kisan kai. To amma mutanen mu kwata-kwata duk wannan gargaɗi da malaman addini suke musu lalle ba su ji. Kullum aikin da suke shine kisan kai. Domin wannan ƙasar tamu Najeriya lalle duk mai bibiyan kafafen sada zumunta ko gidajen jaridu ko gidajen talabijin kullum yana jin irin abubuwan da suke faruwa na cewar ka ji wani ya kashe wani ba wani abu ne sabo ba. Kullum ne irin wannan sai ta faru, ka rasa dalilin da yasa ake ta irin wa'annan kashe-kashe. Sannan kuma ko da wani lokaci duk fa wanda aka kashe ɗin nan shi fa za a kai shi makabarta ne a binne shi, shi kuma wanda ya kisan nan mafi yawanci zai tafi gidan yari ne a tsare shi. Yanzu idan ka je gidan yari zaka tausaya mutane, inda za ka ga wani tun yana ɗan shekaru 20 Aka kama shi aka kai shi wannan gida. Yanzu kuma za ka ga ya kwashe sama da shekaru 50 a gidan yarin nan, wanda har tsufa ya riga ya ci mushi. Wani lokaci irin wannan za ka ga an mushi afuwa, wanda idan an mushi afuwa ma daga ba sai ga to ai shi ba inda zai je ma, ya kamata a bar shi ne ya ci gaba da zama, domin duk wani wanda yake tunanin ya san shi a wannan lokaci ya riga ya mutu babu shi. Sannan hatta waɗanda ya kashe ɗan uwan nasu su kansu a wannan lokaci in ya fito lalle ba zai taɓa samun su ba. Abin da ke faruwa kenan ko da wani lokaci. To kaga duk abin da ya kamata idan ka san lalle wannan abu ba mai kyau ba ne ba tun da wuri, kar ka kuskura ka tace zaka yi wannan abu, kamar yadda malamai addini suke faɗa kullum, ka kiyaye. To amma mutanen mu yanzu kwata-kwata ba su da kiyayewa. A zahiri za ka ga ɗan Najeriya lalle bai son wulakanci, to amma kuma sai ka ga kuma a zahiri duk abin da za a yi mishi wulakanci shi zai ci gaba da aikatawa. Kuma a ƙarshe idan an mishi wulakanci sai nuna lalle ran shi ya ɓaci, ko kuma nuna lalle bai ji daɗin wannan abu ba. Tunda yanzu duk wanda suke kama mutanen suna kashewa haka kawai babu gaira babu dalili, su yanzu in an zo za a kashe su lalle ba su taɓa jin daɗi ba. Yanzu ita wannan mata ta kama mijinta kawai ta kashe shi, yanzu da za a ɗauki wuƙa a fara yankan namanta, ihu za ta dinga yi kuma ta nuna cewa lalle ita fa ba ta son wannan mutuwa kuma ba ta son mutuwar nan, amma kuma ta kama wani ta kashe shi. Ko da wani lokaci lalle ko da a ce ma an yi auren dole lalle kisa ba shi ne mafita ba, domin idan kai kisa lalle ka ƙara faɗa cikin ruwa ne wanda ko ba za ka iya fitar da kanka ba. Na farko yanzu ita dai wannan kisan kai hatta iyayen da suka haife ta kwata-kwata ga wannan lokaci za su lalle sun tsane ta, ƴan uwanta, abokan arzikinta. Yau ko an unguwar yarinyar na kake lalle ka ji wannan mummunan labarin na wannan kisan kai da ta yi fa, kai ma za ka lalle ba ma ka san a kwatanta cewa lalle tana unguwar ku ne, saboda menene ba ta yi abin ƙwarai ba. Amma yau da abin kirki ta yi aka ce yau ta zama hafiza ɓangaren kasan karatun Alƙur'ani mai girma, za ka so a ce lalle ƴar garin ku ce ko kuma a ce gidan ku ce, domin ka san wannan abin arziki ta yi kuma duk duniya ta yarda da wannan. To amma wannan mummunan abin ta aikata na kisan kai lalle abu ne wanda duk duniya ba ta yarda da shi ba, kuma duk irin gatan ka, duk irin san da ake ma lalle in dai ka aikata irin wannan abu to lalle fa sai an tsane ka. Idan kuka lura kuma duk irin wannan aikace aikace na barna mafi yawanci za ka ga ƴaƴan talaka sun fi jefa rayuwarsu a cikin irin wannan hadari. Mafi yawanci su ƴaƴan masu kuɗi ko da an samu irin wannan tsatsai sun riga sun yi wannan aika aika, za ka ga duk yadda za a kashe wannan magana za a yi. Mafi yawanci kuma sai dai in diya ne za a biya. Mugun talakawa ba za a iya biyan diya ba. In ka riga ka aikata to ka riga ka shiga kenan, sai da Allah kaɗai sai ya fitar da kai, amma babu wani ɗan uwanka wanda zai fitar da kai. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon na kai lakin. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon idan ku kalla.
Mutane da yawa sun yi kuskuren ayyana wannan baiwar Allah cewa wannan ita ta kashe mijinta. Kuskure ne jama'a. Mutanenmu da yawa ba su yi amfani da umarnin da Allah ya yi mana ba mu masu imani musulmi, cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Duk wanda ya zo maka da labari, kada ka yadda ka yi gaba da wannan labari sai ka yi bincike. Abin da ake faɗa ba haka ba ne jama'a. Akwai gyara. Haƙiƙanin labarin abin da ya faru tsakanin wannan baiwar Allah da mijinta wanda Allah ya yi kawo ƙarshen rayuwarsa aka kashe sa a jiya Lahadi 23 ga watan wato ainihin 11 miladiya 2025. Haƙiƙanin abin da ya faru jama'a, wasu suna ayyana su ce hoton nan auren dole aka yi, har ma wasu sukan sanya bidiyo wanda zan sanya shi a ƙarshen wannan bidiyo, suna ishara da bidiyon cewan gashi bayan aurensu ana ƙoƙarin da musu hoto, an yi an yi ta yi murmushi ta ƙi, har wata take cewa za ta mata cakulkuli saboda ta yi murmushi. Babu tabbas akan wannan bidiyo. Abu na farko kenan. Abu na biyu, cewar wannan baiwar Allah auren dole aka mata, babu wannan magana. Ga cikakken bayani daga makusanci mai asali mai tushe. Wannan baiwar Allah da kuke gani da aka yi aurenta da wannan bawan Allah, aure na biyu ne. Aure na biyu ne, ita bazaura ne. Wannan bawan Allah tun tana budurwa sun yi soyayya, sun ƙaunaci juna. Wani dalili ya sa iyayenta ba su ba shi aurenta ba, sai aka aurar da ita ga wani bawan Allah na daban. Bayan an aurar da ita ga wannan bawan Allah, sai Allah ya auren ya mutu. Bayan auren ya mutu, wasu da dama suna zargin ta kashe auren ne saboda ta fito ta zo ta auri wanda take so, shine wannan bawan Allah wanda Allah ya karɓi rayuwarsa. Bayan ta fito, sa'annan suka ɗaura daga yadda suka tsaya da wannan bawan Allah har ta kai ga sun yi aure. Bayan aurensu da kwana huɗu, kwana huɗu jama'a, jiya Lahadi shine huɗu, kwana huɗu da aurensu, sai wani bawan Allah ya kira shi akan ya zo kasuwa ya buɗe shago ya ba shi buhun shinkafa.
Ango ya fito daga gida ya je kasuwa, sai Allah ya ƙaddara abin da zai faru zai faru, ashe ya manta ki a gida. Bayan ya tashi ya juya ya koma gida, da ya je gida sai ya tarar da matansa da wani. To bayan ya tarar da matansa da wani, sai suka yi ba ta kashi tsakaninsu. Wancan bawan Allah a wannan ba ta kashin aka cimma angon, domin ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1 na rana abin ya faru jama'a. Ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1 na rana abin ya faru, al'amarin ya faru. Aka cin masa kafin ma a yi masa yanka irin ta wato rago, sai da ya wato ainihin soke shi sau biyu a cinyoyinsa. Allah ya mai rahama, Allah ya mai rahama. Sa'an nan amarya ta fita tana yekuwa a anguwa, jama'a suka shigo, sa'an nan jami'an tsaro aka kira jami'an tsaro aka zo aka tafi da ita. Yanzu dai ana zargi akan wasu mutane bayan ita matansa, akwai waɗanda ake zargi, kuma bincike shi zai tabbatar ita ta kashe shi, ba ita ta kashe shi ba, da hannunta aka kashe shi, ba hannunta aka kashe shi, duka bincike zai tabbatar da haka. Mu dai abin da muke cewa Ubangiji ta'ala ya ji kansa ya gafarta masa, ya sa aljannar firdausi ta zamto makomansa, ya sa can tafi nan. Mu kuma 'yan baya idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ubangiji ya sa mu dace. Wancan bidiyo ba zan sa shi ba saboda babu buƙata gaskiya, wanda ne ce zan sa bidiyon a ƙarshe, amma a yi haƙuri ba zan sa shi ba, akwai shi a social media yana yawo, wanda ba da yaƙinin bidiyon nasu ne. Allah ya masa rahama ya gafarta masa. Allah Ubangiji ya sa a yi wannan bincike lafiya, kuma a tabbatar an kamo dukkanin masu hannu a cikin wannan wato aikata wannan aika-aika, kuma muna fatan Allah ya sa a zartar da hukuncin, domin yawanci akan yanke hukunci ba zartarwa. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum.
To fa a jihar Katsina muna can muna jimami biyo bayan da ake zargin wata amarya da yi wa mijinta yankan rago ta hallaka shi lahira kwana 4 da yin auren su. Kamar da kuka ji, kwana 4 da aure, wasu ma sun ce kwana 3 ne, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba tare ɓata lokaci ba, labarin ya faru a tashar Aibo da ke Jibiya Local Government, jihar Katsina. Kuma shi wannan ango sunan shi ɗan gaske mai gasa masara. Kuma duk wanda yake tashar Aibo ya san shi da gasa masarar shi. Kan takace muku, mutane da yawa ba sai da cewa ita wannan aika aika ba, domin ana ganin da cewa auren soyayya suka yi. Magana ta gaskiya, labarin ya rabu kashi daban-daban, na rasa wani zan kama ba bana ba guda biyu daga cikin. Labarin farko cewa akai Habu mai gasa masara fa shine nan saurayinta na farko, wanda suka kwashi soyayya suka zuba soyayya fa, Allah bai zai aure ba sai ta auri wani mutum. To wannan auren da ta fa ba a samu an zauna ba, auren ne ya mutu, sai ta dawo kasuwa, ma'ana ta dawo bazawara, ta shigo kasuwar neman miji. Shi kuma Abu gasa masara fa tsohon budurwarsa ce fa, sai ya koma aka fara soyayya. An ɗaura musu aure 18 ga watan Nuwamba 2025, wanda duk watan da za ku gani fa za ku ga hoton su ne na aure da aka musu amarya da ango. Wasu ma yan suna zagi suna ganin cewa fa auren farko da ta yi auren kisan wuta ne domin ta auri wannan mijin, ko kuma ta kashe auren ta ne domin ta auri Abu mai gasa masara domin shine tsohon saurayinta. Allah ne ya san dalilin abin da ke faruwa. Ranar Lahadi, wato jiya kenan, ya kama kwana 4 da yin auren su. Misalin ƙarfe 12 ya fita shago domin ya je ba wani shinkafa ko menene, shine sai ya manta dan mukullin sa a gida. Iya dawowa gida, wal dawowarsa gida fa sai aka ce sai tarar da wani katon a cikin gidan nasu. Tambayar da kowa ke shine mai katon yake a gidan, shin barawo ne ko menene dai? Duka dai abin da nake faɗa muku allegedly. To shine fuskar rikici da wannan katon da ya tarar a gidan nashi, shine sai ya raunata shi ya tsere ya gudu. Ita kuma ta fito tana ihu a gari a zo a taimaki mijinta. Ɗayan kuma labarin da yake yawo fa, an ce yana kwance yana bacci ta tsalle ta hau kansa fa, ta yi an taya masa wuka a wuyansa ta gintile masa kai. Wal anya ta gintile masa kai, amma dai ta yanka masa dai. A labarin da kun san na gaya muku yawo yake. A the end of the day, a ƙarshe dai Allah ya masa rasuwa. Kuma ko a bayanin ɗaya daga cikin ma'aikatan 'yan sanda na jihar Katsina ya fitar fa, bai kira ta da sunan suspect ba. Ko da ya ce an kawo wani mutum ɗaya da ake zargin sa da wannan aika-aika kuma yana hannu. Da ta yana inda ita ce nan ta aika-aikan nan fa za a saka sunanta. Well, regardless idan haka saki official bayani zan zo in sanar da ku. Allah ya sa mu dace, jadda mu alheri, raba mu da mummunar kaddara.